Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 2. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe wa bayi, ya buɗe wa mutane na rahamarsa, fala mumsika laha. Allah ce ba mai iya riƙe wannan rahama. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'di, ba kuma wani bayan Allah da ya isa ya sake wa mutane wannan rahama. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Idan har musulmi da ya yi imani da Allah ya fahimci Allah a haka, to musulunci ya yi kuma imani ya yi. Idan mutum ya fahimci dukkan al'amurra gudanarsu, kaiwansu da kawo da dawowansu, zuwansu da komowansu duka a hannun Allah suke, wallahi malam kare bai ci rayuwa. Mun karanta ayoyi da yawa irin waɗannan a cikin Alkur'ani, wadda duka sako ɗaya suke ɗauke da shi. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa, wa in yuridika bi khairin fala radda li fadli. Duk abin da Allah ya nufa ba wanda ya isa mai da abin baya. To shine mahaliccinmu, shine Ubangijinmu, shine mai kula da al'amuranmu baki ɗaya. Sannan shi ya cancanta mu bauta wa shi kaɗai, ba abokin tarayya. Allah ɗaya ne, ƙul huwallahu ahad. Ba wani kuma da zai cancanci wani abu na bautarka. Shi Allahn da kake kaɗaita shi da bautan, shi kuma ya wadace ka. Duk abin da za ka ɗaga a rayuwa ka ga tasirin wani a ciki, in ka zurfafa tunani sai ka ga abin na faruwa kuma babu tasirin wancan a ciki. Idan mai gidanka ne baka mota, wani ya mallaki motan, shi kuma bai ma san mai gidanka ba. Ashe kaga ba maganar mai gida ba ne. To duk abin da ka ɗaga sai ka ga akwai wani matsayi da wani ya tsaya, to in ka juya da ka ga irin abun kuma ba na wancan ɗin a wannan wajen, kuma wannan abun na faruwa. Akwai wani abun da zai faru kuma a ce ba Allah a wajen. Haka rayuwa take. To shi yasa wanda ya fahimci haka ba zai ɗauki kaskanci. Wanda ya fahimci haka ba zai walakantar da kansa akan wani abu ba, don wanda kake tsammani a gunsa shi ma Allah ne ya bashi. Mun karanta wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Kowace gaba, kowace gaba ana mai da ita ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. To da yawa 'yan bid'a saboda a ɓadda mutane, a buɗe ƙofar roƙon wani koma bayan Allah, a buɗe ƙofar neman taimakon wani ba Allah ba, to sai a yi ta kawo, ai kai ma kana neman taimakon 'yan sanda, ai kai ma ai kana kiran fire service, kai ma ai kana kiran police in barayi sun tare ka. Wai dai duka duka shine don dai a ɗauki wannan hakkin Allah a ba mu wannan Allah. To yanzu idan ana maganan roƙon Allah, ana maganan neman taimakon Allah, ana magana ne akan wannan neman taimakon 'yan sanda. To amma wanda bai karatu ba da wannan za a ruɗa shi. Duk abin da Allah ya halatta wadda wani yake da iko a kai. Jiya muka karanta hadisin Bukhari da Annabi yake cewa na Fatima, salini mimma lima shi'ti, ki roƙe ni daga dukiya na duk abin da kike so. Ashe kenan idan abin mutum zai iya za a roƙe shi, shi ma kuma ba zai bayar ba sai da izinin Allah. Amma in akwai buƙatar a roƙe shi kuma na da iko a kai, sai a roƙe shi. Wannan kuma ya shiga ƙarƙashin iza sa'alta fas'alillah. Annabi ya faɗa a hadisi yana gaya wa Kabisa, ya ce innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha. Roƙo baya halatta Sai wa ɗayan mutane uku. Oke, ina kenan wannan ya nuna za a iya roƙo a wajen wani akan wata buƙata. Amma mun fahimta yin uwa? Annabi ya ce innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathatin. Ka roƙa a taimake ka baya halatta sai in ka faɗa ɗayan ukun waɗannan matsaloli. To amma dai ashe kenan idan mutane abinda za su iya taimakawa ne, ya halatta a roƙe su ko bai halatta ba? Amma kana bukatan ƴaƴa masu albarka, wa za ka roƙa angonku? Wani malami za ka roƙa angonku? Shi ma sai ya yi dace ya aifi masu albarka. Jama'a mun fahimta? Ana tafiya a mota, taya ya fashe, wa za a roƙa? In tayan ta fashe, za ka buga wa makanikin ka waya ne a lokacin? Za ka kira wani shehi ne? Za ka kira wani waliyi ne? Wa za ka kira? Allah. Allah. Saboda wannan gurbin hakki ne na Allah shi kaɗai, ba wadda ya isa ya shigo wannan wajen in ba Allah ba. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. To amma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah na cikin taimakon bawa, yana shirye ya taimaka wa bawa in bawa zai taimaki ƴan uwansa. A shi kaga taimakon da ake magana a nan daban, fa idza sta'anta fasta'in billah abin da ake magana daban. Mun fahimta yan uwa? Da Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya, ai kan abin da za mu iya taimakon yan uwanmu ne. Annabi ya ce manista'azakum billahi fa'izu, duk wanda ya nemi tsarin ku ya hada ku da Allah, annabi ya ce ku bashi kariya in da ku iya. Wani ne barayi suka tare shi ko suka shigo mishi gida ko da su mai ƙwace, sai ya nemi ɗaukin ku, annabi ya ce ku zo ku taimaka mishi. To yanzu wannan shine ake nufi da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ashe abin da wani yake da iko akai an baka dama matuƙar buƙatar abun ta taso. Wa man sa'alakum billahi fa'atuhu, annabi ya ce duk wanda ya gama ku da Allah ya roke ku da sunan Allah, annabi ya ce ku bashi. Wa man da'akum fa'ajibuhu, wanda ya kiraye ku zuwa ga walima ko wata gayyata da bata saba ma Allah ba, annabi ya ce ku amsa. Amma in uwa duka duk kuna fahimta? To yanzu wani ya zo ya ce maka to ai kai ma kana kiran dan sanda. Jama'a mun fahimta? Ai ka gane bambancin abin da ake magana. To idan kana so ka zama yantacce yantacce, wallahi har sai ka riki Allah shi har kuma sai ka yadda ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 3. Allah ya mana jagora. Na'am.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah ce ku tuna ni'imomin Allah akan ku. So idan Allah na so ya nusar da kai, yana so ya ankarar da kai shi wane ne, sai ce ka tuna ni'imomin da ya maka. In ka ji ana tunasar da kai ni'ima, to akwai abin da ake so a tsinkayar da kai. Idan ka gamsu da ni'imomin da aka maka, in ka gamsu da ni'imomin da aka maka, to ba za ka ji nauyin biyayya ba. Yau a duniya ma mai gidan kai ke ce ka mishi butulci, to Allah bari ya gaya maka abin da ya maka, kai kuma ka ga irin butulcin da kake mishi. Kana zagin yaron gidanka kana cewa ya maka butulci, kai butulci dubu nawa kai wa Allah? Haka ne. Ka duba abin da kama yaron gidanka, ka dubi kai abin da Allah ya maka.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah ce uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah da ya ni'imtar da su a kanku. In zaka waiwaya ka kalli ni'imomin Allah, ba dalilin da zai sa ba za ka bi Allah ba dalilin da zai sa ba za ka bi Allah. Ka dubi tun daga halittarka, ka kalle ka, ka kalle ka, ganinka kawai ya isa ya isar maka da ƙwararre ne ya yi ka, mai ilimi ne ya yi ka. Ka kalli kanka, ka kalli dabararka da wayonka da basirarka, ka san wadda ya yi ka ai ƙarshe ne. To Ubangiji saboda ya tunasar da ɗan adam sai da ya ɗauko mishi lissafi wallahi tun daga ɗigon maniyin da ya yi shi, saboda ya nuna mishi ƙarfinsa da ni'imominsa a kansa. Walaƙad khalaqanal insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة
Na'am.
فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya ce, walaƙad khalaqanal insana min sulalatin min tin. Allah ya ce, haƙiƙa mun halicci ɗan adam daga asalin taɓo. Halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam kenan. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar ɗan adam. Allah ya ce daga ruwan mani. Annabi Adam an faro halittarsa daga turbaya da aka kwaba ta shine tabo. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ya ce sai muka ci gaba da halittar ɗan adam daga ikon maniyi fi qararin makin, da muke ajiye shi a wani ma'aji amintacce, mahaifa ke. Thumma khalaqana nutfata alaqatan. Allah ya ce da wannan maniyi sai muka halicci gudan jini. Fa khalaqana al'aqata mudghatan. Allah sai ya ce sai muka halicci tsoka daga wannan gudan jinin. Fa khalaqana al-mudghata izama. Allah ya ce sai muka tsatsafo muka halicci kasusuwa daga wannan tsokan. Fa kasawna al-izama lahama. Allah ya ce sai muka rufe kasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Allah ya ce sai muka tada mutum. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yanzu ba ya gaya maka yadda aka faro abun tun daga annabi Adam ba, har yadda ya canza daga turbaya na halittar annabi Adam aka dawo halittar 'ya'yan annabi Adam daga digon mani. To Allah sai ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
A suratul mu'minin Allah ya yi bayanin yadda ya faro halittar ɗan Adam har yadda ya zama mutum. To yanzu kuma ya zama mutum, Allah kuma sai ya dawo magana akan rayuwarsa yadda ya yi aure ya aihu ya samu jikoki. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah shine ya samar muku da matanku mata, Allah ya samar muku da mazajenku min anfusikum daga jinsinku. Bayan an yi ku kuma ba a ce ku je ku nemi dabbobi ku dinga aihuwa da su, sai ya samar muku da mata daga jinsinku mutane ‘yan uwanku.
Su matan ya samar musu da mazaje daga jinsinsu. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah ya ce sai ya samar muku daga waɗannan matanku, matan ya samar musu daga waɗannan mazajensu banina wa hafada, ‘ya'ya da jikoki. Sai ya ce afa bil batili yu'minun. Allah ya ce yanzu da barna suke ba da gaskiya. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, sannan da ni'imomin Allah suke kafircewa. Ga kai yadda aka yi ka, ya ba da labarin ga kuma yadda ya samar maka da matarka, ga kuma yadda kai ma aka samar maka da 'ya'yanka da jikoki. Kasan jikoki su gyara ne. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Allah ya ce sai muka bashi ‘ya'ya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Ishaq. Allah ce muka bashi ɗan Ishaq, wa Yaquba nafila. Allah ce muka mai gyara da Yaqub. Ka san haihuwa akwai daɗi, wadda ya haihu ya san daɗin ɗa, to wadda bai da jika kuma akwai ɗanɗanon da bai sani ba. Eh, kuma duka shi yake gudanar da su. Walillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahab.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kadai mulkin samai da ƙasa, duk abun da ke sama na Allah ne, duk abun da ke ƙasa na Allah ne. Yakhluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Allahu akbar. Inda ya ga dama da ya fidda kai a cikin raguna, shi ma ragon ganin daman Allah ne ya yi shi a rago. Ya habu liman ya sha'u inathan, Allah na ba ma wadda ya ga dama ‘ya'ya mata zalla. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, yana ba da ‘ya'ya maza ga wadda ya ga dama. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, Allah ya ce in ya ga dama kuma ya garwaya musu maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah ya ce in ya ga dama kuma ya barka baka aihuwa. A cikin su duka wanne ne ba mu gani ba? Ya habu liman yasha'u inathan, yana ba da ‘ya'ya mata zalla ma wadda ya ga dama. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana ba da ‘ya'ya maza zalla ma wadda ya ga dama. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, in ya ga dama kuma ya garwaya maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama ya bar mutum baya haihuwa. Duka waɗannan ababa Allah ke sarrafa su, ba wadda ke da hannu a kansu idan ba Allah. Allah ya ce to ku tuna ni'imomi da na ni'imtar da ku su. ‘Ya'ya ni'ima ne ko ba ni'ima ba ne? Ni'ima ne. Shi yasa in kai aure aka ce ka yi walima, saboda yanzu ka sa kafa, yanzu za ka fara fahimtar rayuwa. Haka ne. Jama'a mun fahimta? To ka duba ababen da muke gudanar da rayuwa tare da su. Ni'imomi da Allah ya yi na zahiri da na baɗini. Basirarka ita ba a ganinta. Yadda muke zaune a nan, idan wayo ne, wallahi wani sai ta sako a gaba ya je sai da ku. Yana zaune kana ganin sa shiru. In ba tsoron Allah ba, wai tsaban wayo ne ya san yadda zai karɓi kudinka. To ga kuma na zahiri. Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa anzala minas samai ma'an Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ke saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, da wannan ruwa yake fitar muku da dukkan dangin ƴaƴan itace da za ku ci ku yi rayuwa da su, dukkan nau'in abinci da za ku ci, Allah ya ce shi yake tsirar muku da shi da wannan ruwa da yake saukarwa daga sama. Wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, bi amrihi bi ma'ana bi iznihi. Sannan Allah shine ya hore muku jiragen ruwa da suke gudana a cikin tekuna da izinin Allah. Yana daga cikin ni'imomin Allah da Allah ya ma bayi, hore jiragen ruwa da ya yi su gudana a kan teku. Inda zai riƙe wannan ni'imar, dukkan tekunan su bijire, su dinga tumbatsa suna ambaliya, a ce yau jirgin ruwa ba zai yi tafiya a kansu ba, akwai abin da ka daina ganin su kenan da idonka, domin ba zai iya zuwa ta ko'ina ba sai ta ruwa. Wa sakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, Allah shine ya hore muku jiragen ruwa suna gudana a cikin tekuna da izinin Allah. Sai ya ce wa sakkara lakumul anhar, kuma shine ya hore muku koguna, kogi kogi, don akwai bambanci tsakanin teku da kogi. Za ku sha ruwan kogi, za ku yi kamun kifi, za ku yi bayi, za ku yi lambu. Ba dama a yi amfani da ruwan teku a ce a yi lambu da shi saboda gishirinsa da zartsansa, ba zai shawo ba. Duka biyu Allah sai ya samar. Wancan zai ɗauki manyan jiragen ruwa da za a yi watanni ana lodi domin amfaninku, wadda kogi ba zai ɗauki wannan jiragen ruwa ba. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wa sakkara lakum al-anhar wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini. Allah kuma shine ya hore muku rana da wata tutur. Yadda kaga rana da wata suna kaiwa suna komowa, haka Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya gansu. Rana da wata. Yanzu ko ina sai hada sola ake. Akwai wanda yake ba ma Allah wani abu cikin abin da ya samu a hasken ranarsa? Babu. Haka bisa kimiyya ake tatsan hasken ranan a yi amfani da shi ba tare da an ba shi komai ba. Wasakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini wasakkara lakum al-laila wan nahar, kuma ya hore muku dare da wuni. Akwai abun da ba zai yiwu da wuni ba sai da daddare, akwai abin da daddare ba zai yiwu ba sai da wuni. Duka akwai hikimomin Allah a ciki. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya ba ku duk abin da kuka roke shi, duk abin da kuke buƙata a rayuwa Allah ya samar muku. In babu a hannunka abu kaza, to akwai a hannun wani wanin, sai Allah ya ce to ya taimake ka da wannan abun ku gudanar da rayuwa. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce to ku tuna ni'imomin da na muku. Mafi girman ni'ima da kuma Allah ya mana shine ni'imar musulunci da imani. Kankat kenan.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ba wata ni'ima sama da ni'imar musulunci. Ba wata ni'ima sama da ni'imar musulunci. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Sai ce fadlan min Allah wa ni'ma. Habbaba ilaykum al-iman, Allah ya soyantar muku da imani. Duk abin da zai kishiyanci imani sai ka ji yana tayar maka da hankali. Wa karraha ilaykum al-kufr, ya kyamatar muku da kafirci, wal fusuqa wal isyan, da dukkan dangin fasikanci da sabon Allah. Ulaika humur rashidun. Allah ce wanda aka musu wannan ta goma shi, Allah ce su ne shiryayyu. Sai ce fadalan min Allah wa ni'ima, kuma wannan falalar Allah ce da ni'ima. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Ka dinga samun lokaci kana tuna ni'ima da Allah ya maka. Ka dinga tuna ni'imomin da Allah ya maka. Wanda ka zauna ka kalli dabara da wayo bai isa ya kai ka wajen ba. Kar ka dinga manta ni'imomin Allah. Duk yadda ka ganka a kashe, idan ka waiwaya za ka ga ni'imomin da Allah ya maka. Za ka ga ni'imomin. Ka dinga tuna wurare da yawa Allah ya yi kira ga masu imani su dinga tuna ni'imomin da ya musu. Kuma waɗannan ni'imomi duk ta inda ka buga lissafinsu da ka gansu banda daga wajen Allah, wallahi ba ta inda za su zo. Ka dinga tuna ni'imomin Allah, zai baka ƙarfin gwiwa wajen biyayya wa Allah, biyayya wa dokokin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda ka dinga tuna ni'imomin Allah. Ka dinga tuna ni'imomin Allah. Allah ya ce hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard, shin akwai wani mahalicci koma bayan Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard wanda zai iya azurta ku sama da ƙasa? Allah ce kuna jin akwai? Babu. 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 Hal min khaliqin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal ard, shin akwai wani mahalicci, ma'ana akwai wani da kuke da shi don ya isa yarzuqukum da zai azurta ku minas sama'i wal ardi, sama da ƙasa, a saukar muku da ruwa wanda shine ginshiƙin rayuwanku. Waja'alna minal ma'i kullu shay'in hayy. A ba ku arziki na cikin ƙasa, ku yi noma ku samu, ku samu ma'adinai, ku yi kasuwa, ku yi duk abin da za ku yi. Allah ce kuna da wani wadda zai muku haka kuma bayan Allah? Babu, sai Allah. Shi yasa idan mutum ya fahimci Allah, ya fahimci matsayin Allah, to zai ji tsoron Allah, zai yi biyayya ma. Ita rayuwa ɗaya daga cikin abin da kafan mutane ke zamewa shine maganan arziki. Haka ne, haka ne. Shi yasa ka lura duk galibi in Allah ya zo maganan arziki a Ƙur'ani sai ya mai dabaibayi da nawa ne, a wajena ne. Saboda a kwantar maka da hankali, kawai je ka yi riko da sababi. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Awalam ya'lamu anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Alam tarau anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Wai ka anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Duk inda ya zo arziki sai ya ce maka a hannuna yake. Duk inda ya zo maganan arziki sai ya ce maka a hannuna yake, don a ankarar da kai. Duk inda aka zo maganan arziki sai ya ce maka a hannuna yake. Duk inda aka zo sai ya ce maka a hannuna yake.
Saboda nan ne dama za ka yi saurin zamewa.
Gaskiya ne.
Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha.
الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Allah shine ya sanya muku wannan kasan horarriya. Famshu fi manakibiha. Allah ce ku yi ta tafiya a sasanninta. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa. Arzikin shi. Kar wani ya maka tutiya da arziki. Kar wani ya maka tutiya da arziki. Shi in ɗan kasuwa ne ya riƙa gosilo ake a kamfaninsa ko ma'aikatarsa ko kantinsa, shi kansa bai zai faɗi dalilin me yake kawo mutane haka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya wada.
Haka ne, duk inda ka ga arziki, wallahi Allah ne kawai ke buɗa ta. Saboda haka ya ce shi yake buɗawa, shi yake kare.
Babu albarka.
Abinda aka umurce ka, ka yi riko da sababi, ka tafi ka je ka nema daga arzikin Allah. To Allah ya ce shin akwai wani mahalicci koma bayansa da zai iya azurta ku daga sama da ƙasa? Akwai?
Sai Allah.
Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absara.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Allah ya ce kul ka ce musu man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake azurta ku sama da ƙasa? Man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absar. Allah ya ce wa yake da mallakan ji da gani? In ya ga dama ya barka da jinka, in ya ga dama ya karɓi jinka. Ai ka taɓa ganin wanda aka karɓi jinsa? In ya ga dama ya barka da ganinka, in ya ga dama ya barka da jinka. Inda yau zai karɓi jinka ko ya karɓi ganinka, a ofis kawai takardar sallama za a baka.
Gaskiya ne.
Ashe duk wannan fantama wanda kake, wata alfarma kake ci kai ne baka sani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wata alfarma kake ci kai ne baka sani. Inda zai karɓi ji da ganin, to da sai dai a kawo maka takarda kuma ka haƙura da aiki. Nan ne za ka gane ofis ashe alfarmar Allah ce.
Gaskiya ne.
Za ka gane kasuwa alfarmar Allah ce. Yadda muke karatun nan yanzu, wani yadda kake haka yake da 'ya'yansa, shi ma da matansa, amma an ƙwace hankalinsa, yanzu yana nan asibiti da sarka a hannunsa ko a kafansa.
Gaskiya ne.
Shi wanda ya samu matsala ta taɓuwan hankali yanzu ba matsalar wace mata shi zai zaɓa ake yi ba, maganan takara zai yi ba. Duk abin da kake lissafin shi ba ta nan ake ba. Shi yanzu a samo hankalin ya dawo daidai shine damuwar. Kai da kake zaune lafiya, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? To kar ka je ka yi ta zagin Allah don ka rasa wani.
Allah ya saka mana.
Kar ka yi ta kai ƙarin Allah lungu da saƙo don ka rasa wani abu a rayuwarka. An maka abun da in an karɓe shi ko an baka wancan ɗin ba zai amfani ka.
Gaskiya ne.
To yanzu waɗannan akwai wadda yake da mallakansu in ba Allah ba? Ba. Ba mai mallakansu in ba Allah. Amman yamliku sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Wa kuma zai iya fitar da rayayye daga cikin matacce, matacce daga cikin rayayye? Sai Allah. Musulmi ne sai ya aifi kafir. Haka ya faru da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
Kafiri ne sai ya haifi musulmi mu'mini. Abin da ya faru da Annabi Ibrahim ke. Akwai wanda yake da iko akan haka in ba Allah ba? Sai a girbe masara ta bushe, a shuka, sai ta sake fito da ɗanyar masara. Idan ɗanyar ta tashi ita kuma ta girma, sai ta sake samar da bushashe, sai ya bushe a girbe. Haka za a yi ta kai komo. Allah ce ni kaɗai nake da iko akan haka.
Allahu Akbar. Allah buwai.
Idan ka gane lissafin, ba wanda zai iya gudanar da rayuwarka in ba Allah. Sai ya ce wa man yudabbirul amra, wa ke gudanar da al'amurra, ya tsara shigensu da ficinsu? Fa sai yaquluna Allah. Allah ce ko kafirai za su ce maka Allah. Idan ka tashi da safe, ka ɗauki motar ka za ka tafi inda za ka tafi, wani kuma daga can shi kuma zai zo inda ka bari. In za ka tare keke napep, inda za ka tafi wani kuma abun da a sauke shi. Kai inda aka sauke shi, kai kuma za ka bar gun. Haka za ka gana ta kiliya akan hanya.
Allahu Akbar.
To waɗannan abubuwan kawai Allahn za ka gani gaba gare ka, wallahi sai ka ga rayuwa ta zo maka da sauƙi. Duk wanda zai cira, wallahi ba zai tashi ba in ba Allah ne ya tashe shi ba. Ba zai tashi ba in ba Allah ne ya tashe shi ba. Wadda haka yake shi kadai ya cancanta a kadai tashi da bauta. Wadda haka yake shi kadai ya cancanta ka allantar da shi. Ka allantar da shi. Shi kadai ya cancanta a allantar da shi. Shi kadai ya cancanta ka kadaita shi da bauta. Hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas sama'i wal ard la ilaha illa huwa. Ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Kaji inda aka iso a gaya maka an maka kaza, an maka kaza, an maka kaza. A suratul namli in ya jero, ya jero, ya jero, sai ya ce a ilahum ma'allah. Allah ya ce akwai kuma sa'ana, akwai wani abin bauta iri na wanda zaka hada shi da wani. Shi yasa daga inda aka yi maganan shirka, daga inda aka yi maganan shirka, wanda ya yi imani sai hankalinsa ya tashi, don bai dace ba. Daga inda aka yi maganan bidi'a, don bidi'a tana kishiyantar manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baka da wani abu da ya wuce maka addininka, baka da wani abu da zaka kadaita da bauta kuma bayan Allah, ba wanda zaka kadaita da biyayya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa duk wanda ya kauce hanya, duk wanda ya kauce hanya, Allah sai ya dankwafar da shi. Ba zai isa zuwa gagaci ba, ba zai taɓa isa. Da safe muna tafsirin suratul A'raf, muna cikin kissar Annabi Musa. Bokaye ne, bokaye ne wadda suka ginika, suka riƙa, suka kai, suka kawo. Za ka ji labarin rayuwarsu suna bokanci, yanzu bayan sun yi imani kuma ka ji yadda rayuwarsu ta canza. Yanzu suna komawa, tawagar tana komawa gun Allah, za ka ji hatta lafazin bakin bokan ya canza.
Allahu Akbar.
Ya canza. Kuma in ba don gudanar da al'amarin bayi a hannun Allah yake ba, kai ka ɗauka da yanzu kai kana zaune lafiya? Wannan zirga-zirgar da kake, kai ka ɗauka da yanzu kana kaiwa kana komowa?
Na'am.
Akwai wadda inda za a bashi zaɓi, ya zaɓi a duniya me bayi so, zai ce kai ne bayi so. Haka ne ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne.
Amma kyam yana kallon ka ba yadda ya iya. Kyam ba yadda ya iya. To wannan kawai ka fahimci, saboda Allah shi ke da mallakan komai, Allah shi ke da mallakan kowa, kuma Allah shi yake gudanar da komai. Shine wa man yudabbirul amra, yudabbirul amra minas sama'i ila al-ard.
A tsallake ka, kullum ka fita sai ka nemo tukunna a zo a ɗora. In baka samu ba, ba za a ɗora ba. Ɗanka shi ma hannu baka hannu ƙwarya, sai a tulo ma jikanka arzikin da idan garin duka zai saki zuciyarsa zai iya ba su abinci. Wa yake tsara wannan? Allah. Allah. Allah ya ce la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tufakun. Allah ce to ya ake karkatar da ku, yaya ake jan hankalinku zuwa ga waɗansu abubuwa koma bayan Allah kuna bauta musu? Jama'a mun fahimta? Yanzu wanda ya fahimci haka, wani zai mishi wata barazana? Babu. Saboda shi ma abin da yake gaba gare shi ba ikonsa ba ne, ba kuma ƙarfinsa ba ne, ba dabararsa ba ce. To sai Allah ya ce
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
ba daga nan ba ne. Allah ya ce wa in yukazzibuka, idan kuma sun karyata ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba ga dukkan bayanai an yi ba. Allah ce to idan sun karyata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablika, ya ce to an karyata manzanni da yawa kafin ka. In ka faɗa suka karyata ba su yadda ba, Allah ce kai haƙuri. An karyata annabi Nuhu, kazzabat qablahum qaumu nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnun wasdujir.
كذبت قبلهم فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu nuhin. Allah ya ce kafin mutanen Makka su karyata ka, Allah ya ce gabaninka an karyata annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Fakazzabu abadana, Allah ya ce sun karyata bawan annabi Nuhu, wa qalu majnun, suka ce ma annabi Nuhu mahaukaci ne, wasdujir, suka mai barazanar kisa. Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam to kai wa in yukadzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablika.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المبين.
Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce kadzabat qablahum qaumu nuhin wal ahzabu min ba'dihim. Kafin mutanen ka su karyata ka, mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sun karyata shi. Wal ahzabu min ba'dihim, da kuma rundunonin da suka zo a bayansu, irin Adawa sun karyata annabi Hudu, Samudawa sun karyata annabi Saleh, mutanen annabi Lut sun karyata shi. Wal ahzabu min ba'dihim, da waɗannan rundunoni da suka zo a bayansu. Allah ya ce wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu, liya'khudhuhu bi ma'ana liyaqtuluhu. Allah ya ce kowace al'umma sai da ta yi yunkurin kashe annabinta. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim, kowace al'umma sai da suka yi yunkuri game da manzansu, liya'khudhuhu, su halakar da shi. Wajadalu bil batil liyudhidu bihi al haqq, sun yi ta ja'in ja da ƙarya da yake hannunsu domin su bishe gaskiya. Fa akastuhum, Allah ce sai na halakar da su. Fa kaifa kana iqab, Allah ce kaga hukunci na da horo na da hukuma na yake akan wanda suka kafirci. Jama'a muna fahimta? To wannan kuma sunnar Allah ce. Ita gaskiya, ita gaskiya in ma ba za ka bi ta ba, ka ba ta waje ta wuce, amma kar ka ce za ka tare ta. Ita gaskiya ko ba za ka bi ta ba, kar ka sha gabanta, don ba za ta taru ba, ba za ka iya tare ta ba. In ma ba za ka bi ba, ka ba da waje, ka ba da waje ta wuce. Haka musulunci yake. Muka ce inda akwai waɗansu jajayen wuya da za su iya tare musulunci, to da musulunci bai fita a Makka ba. Da bai fita a Makka ba. Inda za a iya attacking ɗinsa a murkushe shi, to da tun a Makka aka murkushe shi. Tun da kaga ya fita a Makka, wallahi zai shiga wajenka. Eh. To in ma an ƙaryata, Allah ya ce wannan sunna ce ta kafirai. Dukkansu sun ƙaryata annabawansu, sun ƙaryata manzanninsu, wa ilallahi turja'ul umur. Allah ya ce kuma ga Allah ake mai da al'amura duka. Ya tirka shi. Eh. Kuma duniya dama wata kasuwa ce, wani ɗakin taro ne, wani ɗaki ne na jarrabawa da aka zo zanawa. To idan kuma kowa ya zana, za a yi mishi makin ya je karɓi sakamakonsa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
والذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah shi ya halicci mutuwa da rayuwa, a mutu, a haifi waɗannan, waɗannan su mutu. Kamar wani ne ya ce, Allah, to me yasa ka samar da wannan tsari? Ya ce domin a yi jarrabawa ne, kowa ya tafi. Liyabluwakum, domin ya jarraba ku. Saboda haka ita rayuwar duniya ka ɗauka a ɗakin jarrabawa kake. Kowane jarrabawa akwai lokacin da ake yanke mishi, wani minti 40, wani 45, wani awa 1, wani awa 3. Idan lokacin ya cika, ko baka rubuta komai akan takardanka ba, za a karɓi takardar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Haka ne. To idan an gama kuma an gama. Eh, da constable, da corporal, da kwamishinan 'yan sanda, da kowa, kuma za a koma kowa ya je karɓi aikinsa.
Allahu Akbar.
Kowa ya karɓi nashi. Kowa ya karɓi nashi. Kowa ya karɓi nashi.
Samuna.
To Allah ya samu dace.